سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, ya ba mu iko muka zo za mu ci gaba da wannan karatu namu mai albarka a wannan bagire mai albarka tare da ‘yan uwa masu albarka, wanda yake kullum ban gushe ba ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi a abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yau muna 21 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan Julai shekarar miladiya ta 2022. Alhamdulillah, karatunmu na fiqihu, karatunmu na wancan satin mun taso daga inda malam yake gaya mana muna babi na farko. Muna babi na farko, babin cewar yana daga wato abin babi ne na farko da malam mai littafin nan ya yi shi, abubuwan addini da suke wajibi ne kowa ya ƙudirce su a zuciyarsa, ma'ana ya imani da su kuma ya furci da su, yana daga wajibin lamarin addini wa'annan abubuwan da wanda yake wannan babi ne na tauhidi wanda yake muna cikin sa, an yi wajen satuttuka ana karatu a cikin wannan babi. To karatunmu na wancan satin da muka taso, tun da mun yi nisa a cikin babin, mun taso daga inda malam yake ce mana Ƙur'ani zancen Allah ne. Alƙur'ani zancen Allah ne, ba wani na abin halitta ba ne balantana ya ƙare, ba kuma wata sifa ba ce ta wani abin halitta balantana ya tafi shi ma a ce babu shi, sifa ce ta Allah. Kuma imani yana daga abin ƙudircewa da kuma furci da shi daga wajiban lamuran addini, cewa mutum ya yi imani da ƙaddara, alkhairinta da sharrinta. Na yi bayani daidai gwargwaro wancan satin, sharrinta dangane da mu ne ɗan adam, amma a wajen Allah duk abin da Allah ya yi alkhairi ne, domin Allah ce ya yi biya duka alkhair, bai ce wa sharri ba, ya ce biya duka alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko Allah bai ce da sharri ba, saboda haka duk abin da Allah ya yi, kamar yadda malamai suke faɗa, duk abin da Allah ya yi alkhairi ne, domin ba sharri tare da Allah. A dangane da mu halitta ne, abin da ya yi maka daidai ko ya maka ta abin da zai amfanar da kai, to wannan alkhairi ne. Abin da ya zo saɓanin haka a ce sharri. Kuma malam yake gaya mana wato shi wannan kaddarar mai daɗinta da mai ɗacinta. Hakanan kuma dukkan waɗannan abubuwan ya wajaba kowa ya ƙudirce cewar Allah ne ya ƙaddara su, Ubangijinmu wanda dukkan lamura suna daga gwargwaje-gwargwajensa, gwargwaje-gwargwajen lamura suna daga ikonsa, kuma abun gangarowa yadda suke tahowa ya suna gangarowa ne daga hukuncin Allah. Ya san kowane abu kafin ya halicce shi, kowane abu kuma ya gudana a bisa ikonsa, wanda yake babu wani aiki ko faɗi da zai gudana daga bayinsa sai Allah ya hukunta shi, kuma iliminsa ya riga yi wannan abin. Ice kuma a faɗaka a sani cewar wanda ya halicci halitta fa ya san abin da ya halitta, kuma shine mai tausasawa, shine masani. Yana ɓatar da wanda ya so sai ya taɓar da shi, ya darzar da shi da adalcinsa. Yana kuma shirya wanda ya so sai ya datar da shi da falalarsa. Wanda aka batar da shi to ba wani laifi yayi wa Allah ba tun a azal da ya zo nan Allah ya batar da shi, a adalcin Allah ne. Wanda Allah ya shirye da shi ba wani abu yayi na alkhairi, wani abu yayi wa Allah da Allah ya shirye da shi ba, a'a falala ce ta Allah. Na gaya mana me adalci me falala tun a wancan satin. Kowane abu kuma abin wato yassarewa ne, ma'ana abin sauwaƙe shi ne da sauwaƙewar Allah zuwa abin da ya riga ga ilimin Allah da kuma wato ƙardarar Allah na daga mara arziki na lahira da mai arziki na lahira. Allah ya sa mu daga cikin masu arziki. Yace kuma wani abu ya gudana a cikin mulkin Allah wanda Allah bai nufi wannan abu ba, ya ce Allah wannan ya girmama gabarin wannan, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran. Babu wani kuma ɗaya wanda yake a ce yana da wadatuwa gabarin Allah, ba wanda yake wadatuwa daga garin Allah. Dukkan halitta gaba ɗaya fuqara'u ne ilallahi. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayar Alƙur'ani. Ko kuma wato wani abu na halitta, wato wani abu wani na mahalicci a ce shi ya halicci wani abu ba Allah ba, to Allah ya girmama daga barin wannan. Sai dai shi Allah shine ubangijin bayi, shine kuma ubangijin ayyukansu, shine kuma mai gwargwajewa ga harkokinsu, kuma shine wanda ya kaddara Ajiljulonsu, ma'ana ajalinsu, ranarsu da za ta zo, wanda yake dukkan mai rai akwai rana ajalinsa wanda yake ranar nan ba zai tsallake ta ba. To wannan duk yana daga gwargwajewa Allah. Allah ne ya gwargwaje wannan, ya san wannan tinkan abin ya faru da bayan ya faru da lokacin da abin yake faruwa, kuma hukuncinsa shine ya gudana a bisa wannan iliminsa, kuma ya riga yi wannan abin kafin wannan abin ya afku. Ina ganin anan muka tsaya karatunmu na wancan satin, zamu ci gaba da karatunmu na yau. Mala yace alba'isur rusul ilaihim li iqamatul hujjati alaihim. Mala yace kuma Allah shine mai aiko manzanni ilaihim zuwa ga bayi, li iqamatul hujjati alaihim, domin ya tsaye da hujja a kansu. Allah ya aiko manzanni zuwa ga bayi don ya tsaye da hujja a kansu. Ma'ana don ya tsaye da hujja, wato za a iya zuwa lahira ba inda ba a aiko manzanni ba, bayi su ce Allah to ai baka aiko mana manzanni ba, me yasa? Ai da ka aiko manzanni, laula arsalta ilaina rasulan fa natabi'u ayatika, ko laula arsalta ilaina rasulan, da ai ka aiko mana bayi, ka aiko mana manzanni ba mu ba, to da shine sai a zo a kama mu da hujja a kona mu. To Allah ya aiko manzannin don ya tsayo da bayi hujja, ba su da wata hujja. Sun makatamar risalata, sannan Allah ya cika manzanci, wannan zarata da gargaɗi, wan nubuwata da annabta, bi Muhammadin, da shugaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya cika manzanta da gargaɗi da annabta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu shine ƙarshen manzanni, faja'alhu akhiral mursalina, ya sanya shine ƙarshen manzanni. Annabi daban, manzo daban. Annabi wanda Allah ya yi magana da shi, ya yi wahayi, amma ba a umarce shi ya riskar da abin nan da aka yi wahayi ba. Manzo kuma wanda aka masa wahayi kuma Allah ya umarce shi ya riskar da wannan wato abin da aka yi wahayi din. Tun a farkon mukaddama ta littafi mun faɗa, dama na faɗa kamar da malam ya faɗo cewar annabawan Allah su 124,000, manzanni kuma su 313. A cikin 310, cikin 100,000 da 24,000 nan, Allah ya zaɓi su 313, a wata ruwaya da 14, a wata ruwaya da 15 su ne manzanni. Amma dai 313 wannan ruwaya ta fi shuhura, ita malamai kuma suka fi faɗa. Allah ya aiko manzanni su 313. Su 313 nan a ciki kuma Allah ya zaɓo su guda biyar wanda su ne ulul azmi minar rusuli, wanda yake duk manzanni ba su kai su daraja ba, da annabi Nuhu, da annabi Ibrahim, da annabi Musa, da annabi Isa, da shugabanmu, shugaban kowa da kowa, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne ulul azmi minar rusuli. To wayannan manzannin Allah ya aiko su ga bayi dan Allah ya tsaye da hujja ga bayi, kuma Allah ya cika manzancin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta nuna ma manzanci ya cika da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hadisai da yawa da suka zo akan wannan. Allah yana cewa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu ba uban ɗaya ne daga cikin ku ba ku mu'minai. Manzo Allah ba uban wani bane. Sababin wannan ayar ko saboda da akwai Zaid bin Harisata, ana ce masa Zaid bin Muhammadin, saboda akwai wata ɗabi'a ta Larabawa da suke yi ta tabanni. Tabanni ɗin nan shine mutum ya si bawa, bawan nan ya kyautata zama da ubangijin nan nasa ko ubangidan nan nasa, to ubangidan nan nasa zai iya mai da shi ya ce to na mai da bawan nan na ya zama ɗana, ya zama ɗana kuma zai gaje ni, zan gaje shi. In na mutu zai gaje ni, shi ma in na mutu zai gaje ni, shi ma in ya mutu zan gaje shi. To wannan shine ake cewa tabanni. To manzo Allah ma yayi wannan sallallahu alaihi wasallam, saboda Zaid bin Harisata bawa ne da manzo Allah ya ganshi tun kafin annabta, tun kafin ma Allah ya aiko shi, tun kafin manzanci. Ya ga bawa a kasuwa yake cewa da Nana Khadija, na ga wani bawa kuwa zai yi kyau a ce da kuɗi tare da ni da na suwo shi don ya ringa wato yi mana hidima. Ta ce ai duk abin da yake nan ya Muhammadu, saboda lokacin ba annabta ma, ta ce ai duk abin da yake nawa naka ne, a karɓa ɗauka aje a so shi mana. Manzo Allah ya je so Zaidu, Zaidu ya zo yana ƙarƙashin hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bawansa ne. To wata ran iyayen wani mutum, wani ɗaya daga cikin ƴan uwan mahaifan Zaidu ya zo daga can garin, sai ga Zaidu yana bauta a nan. Ya je koma ya ga iyayen sai ya ce na ga ɗanku ba yana bauta, ya kamata ku je ku fanso shi. To domin da yadda ake mallakar bawa Larabawa a yadda rayuwar wannan lokacin take, yaƙi ne. In aka yi yaƙi, wannan garin ya zo ya faɗa wannan garin ya yaƙe su, suka fi ƙarfin su, to da 'ya'yansu da matansu duk za a ɗauke su zama bayi. Wayancan ma suka zo suke haka, to duk haka ake rayuwar. To a ɗauki bayi, za a zo a ɗauki bayi a je kuma su ta bauta. Sai dai kuma kai wanda yake an ɗauki naka, in kana da abin da za ka zo ka fanshi ranar naka, sai ka zo ka fanshe shi. Ko kuma an zo an ɗauke shi bawa, an kasa shi a kasuwa ana siyarwa, in kana da kuɗi ka zo ka ɗauki ɗanka ko wani naka ne kuma ya zo ya koma wajenka. To iyayen Zaidu ɗin nan aka je a gaya musu, suka zo suka tarar da Zaidu yana bauta, suka zo suka ce da shi, suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce to wannan ɗan namu ne, Amma mun zo mu fanshe shi, abin da kake ganin zaka sayan mana tun da kai bawa ne ka siye shi a kasuwa, garin yaƙi aka je aka ɗauko shi ya zama bawa, to mun zo mu fanshi ɗan mu koma da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin tinkan annabta ne ba aiko shi ba, ya ce a to ai gashi nan ku zo ku magana da shi, in ma har ya yadda zai tafi tare da ku, ni ba ma sai kun siye shi ba, na ba muku shi ku ɗauki abin ku. Aka zo aka tambayi Zaidu, suka ce kanin baban sai zo ce Zaidu ga iyayenka mun zo da babanka da babanka gashi sun zo za su fanshe ka, to amma uban gidan naka ma mutumin kirki ya ce in dai ka yarda za ka bi mu to shi ya ma sake ka ka je ka bi mu. Zaidu ya ce a ai ni wannan uban gidan na ya fi mun uwata da ubana, ya fi mun kowa, saboda kyakkyawan hali na manzala da ya zauna da shi. To wannan abu da Zaidu ya yi, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda kai kuma ka zaɓe ni ka bar iyayenka, manzala ya ce to ni kuma na mai da kai ɗana. Irin wannan abin da Laraba suke yi na tabanni, ce manzala ya ce na mai da kai ɗana, za ka gaje ni, ni ma kuma zan gaje ka. To Allah yana so ya kauda wannan, domin shari'a dama ta musulunci ta zo ne don ta yi gyara ga abubuwan da Laraba suke kai, ba ta zo ta soke duk abin da Laraba suke kai ba ne. A wani abun ana cire shi gaba ɗaya, wani abun a gyara shi, wani abun ma kuma a bashi. Allah yana so ya cire wannan, to shine sai Allah ya kawo hukunci a suratul Ahzab, ya kawo wannan abu da Laraba suke na tabanni a daina yin sa. Yanzu addini ya zo, wannan addinin musulunci ya zo, a a daina tabanni, tabanni an bata shi addinin musulunci. Sai Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya faɗa yake cewa to manzo Allah dan domin a wannan lokacin zai da ci ake masa ma Zaidu bin Muhammadin, Zaidu dan Muhammadu. To Allah yana so ya bata wannan, Allah ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatimun nabiyina. Manzo Allah Muhammadu ba uban kowa ne daga cikin ku ba, a manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. Kuma sannan saboda Allah da ya dada kauda wannan abu, Zaid bin Harisata yana auren mace wato Zainabu bintu Jahashin. To saboda Allah ya nuna wannan tabannin an kauda shi addinin musulunci, Allah ya ce wato Allah ya sanya rashin zama lafiya tsakaninta da Zaidu, Zaidu ya rabu da ita, Allah kuma ya ce ya ɗaura manzon Allah ita sallallahu alaihi wasallam. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin wannan abu ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ba abin da bai sanar da shi ba, ya sani. Har shine aya Allah yake faɗa yana cewa falamma qada zaidun min hawa durun zawwajnaka. Kafin wannan ayar Allah ma yana cewa farkon ayar na manta da a can Allah yake cewa wa takhfi fi nafsika mallahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahqqu an takhshahu. Allah ya ce da manzo Allah, Allah ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, kana wato ɓoye wani abu a ranka wanda Allah zai bayyana shi, kuma kana jin nauyin mutane, amma Allah shine mafi cancanta daga ji tsoronsa. A nan wajen yana ɗaya daga cikin wajaje da wato tafsiri yana da wuya na Alƙur'ani, tafsiri kuma yana da waje ne mai haɗari. Akwai abubuwan da in ba ya taka tsantsan ba, yanzu nan mutum garin yana fasara Alƙur'ani sai ya fita daga addinin musulunci. Allah da ya ce manzo Allah wa takhshan nasa wallahu haqqu an takhshahu, to ba zai yiwu ka zo ka ɗauki wannan wa takhshan nasa ka ɗora akan manzo Allah ba. Wannan manzo Allah bai taɓa jin tsoron wani mahaluki ba, Allah yake jin tsoro. Allah abin da yake nufi kana jin nauyin mutane. Nauyin mutane manzo Allah yake ji. Manzo Allah ya san wani abu sai ya bayyana, ya san abin haka yake, to amma nauyi a halin ɗabi'antaka ce mutum, manzo Allah mutum ne irin mutane, yana jin nauyin fito da wannan abin. Allah shine yake cewa kana jin nauyin mutane, amma Allah shine mafi cancanta daga jin tsoronsa. Allah ya hukunta wannan kuma sai ya bayyana, kuma Allah zai bayyana shi. To shi sa sai Allah kuma ya bayyana Zaidu ya, saboda abin da ya sa Zaidu ya sha zuwa wajen manzo Allah ce ya Rasulullahi zan rabu da wannan matar tawa, ba na ƙaunata. Manzo Allah ce a'a, ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. To shine Allah ya faɗi wannan ya ce wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdi, kana wato ɓoye a ranka abin da Allah zai bayyana, saboda Allah ya riga ya hukunta, manzo Allah ya sani Zainabu ma iyalin Annabi ce, ba matar Zaidu bace. Zaidu to kuma har dai Allah ya hukunta abin, Zaidu dai abin ya ishe shi, bai ma zo ya yi shawara da manzo Allah ba, kawai zo ce ya Rasulullahi na saki Zainabu. Yana faɗa masa manzo Allah ya ce to shi kuma to shikenan. Da ta gama idda kuma saboda Allah ya kauda wancan tabannin, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna matsayinsa, ya kira Zaidu ya ce Zaidu ka je na aike ka wajen Zainabu, ka je ka ce ina so, ina neman izini zan zo in shigo wajenta da nema, ina so in neme ta. Kuma Zaidin manzo Allah ya tura. Zainabu take cewa mamakin irin imanin sahabbai da saninsu da girman manzo Allah. Ta ce ni ɗin nan na zauna a ƙarƙashin Zaidu, matarsa ce, mun zauna tare, mijina ne, muka zo ma ba ma samun daidaituwa, tsawa yake min har tsoro nake matso kusa da shi. Amma da manzalla ya aiko shi ice ta ce da ya zo da na fito wallahi ko kafata baya kallo.
Saboda annabi ne ya turo shi zai zo ya neme ta. Sun kui da kai ya mata ladabi, jikinta ma rawa ya dinga yi, tana bata san ma meye ba. To yana wajenta kuma Allah ya saukar da hukunci, saboda ta riga ta kama idda. Allah yake cewa falan ma qada zaidun min hawa darin zawwajnaka. Manzo Allah kawai ya zo ya shiga wajenta ya saki labule, saboda Allah ya ce mun aura maka ma ita. Ba ma zancen ka je ka neme ta ba, Allah ya ce ya aura maka ita. Shi sa Zainabu har tana yi wa matan manzo Allah, tana musu alfahari da wannan, tana cewa kowace a cikin ku babanta ne suka haɗu da mutane aka ɗaura aurenta da manzo Allah. Tace ni ko Allah ne ya ɗaura aurena da manzo Allah. A saman bakwai Allah ya aiko ce ya ɗaura aurensa da Zainabu. To wannan tabanni ɗin dan a kautar da shi, shi sa Allah ya faɗi wancan, ya faɗi wannan, kuma sai Allah ya faɗi cewa abin da ya ja mana maganar zancen cewar manzo Allah shine cikamakin manzanni. Aya ta faɗi wannan, sannan manzo Allah ya faɗa ya ce la nabiyya ba'di, babu annabi bayana. Har yana faɗa cewa da annabi bayana da Ali ne, na Sayyidina Ali ne, saboda wannan kuma yana faɗa falalar girman Sayyidina Ali. Manzo Allah shine ƙarshen annaba, kamar da dai a nan malam yake faɗa mana akhiral mursalin shine ƙarshen manzanni. Bashiran, mai yin albishir ga wanda ya bi shi, wada'iyan ilallahi. Na'am? Na'am? Wa naziran ko? O ya samu ku wa naziran? Bashiran mai yin bishara ga wanda ya bi shi, wa naziran mai gargaɗi kuma ga wanda ya saba masa, gargaɗi da wuta. Domin wanda duk ya bi manzo Allah zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba manzo Allah to wannan wuta ce ta tabbata gare shi. Wada'iyan ilallahi, kuma manzo Allah mai kira zuwa ga Allah bi iznihi, da izinin Allah, wasirajan muniran, kuma fitila ce mai haske, mai haske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, shi kansa haske ne, ba ma zancen shi fitila, a shi kansa haske ne. Amma wannan malam ya iktibasi ne daga aya, domin Allah ne ya faɗa wada'in ilallahi bi iznihi wa sirajan munira, fitila ne mai haske. Wa anzala alaihi kitabuhul hakima, Allah kuma ya sauka da manzo Allah littafinsa mai hikima, wa sharaha bihi dinahul qawima, ya yalwata addini nan nasa wanda yake madaidaici, wa hada bihi siratal mustaqima, kuma ya shiryar da bayi tafarki madaidaici bihi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah Allah ya shiryar da bayi, saboda Allah ma yana faɗa a Alƙur'ani wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici. To Allah ya shiryar da bayi zuwa tafarki madaidaici da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna sa'ata atiyatun, yana daga abun kudircewa da ban gaskiya da shi na daga wajiban da kuma furuci da shi daga wajiban addini, cewar kowa ya kudirce a zuciyarsa cewa alkiyama mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto a cikinta. Akwai wata rana da za ta zo, ita ce ranar ƙarshe. Abin da yasa ake ce mata ranar alkiyama ko ake ce mata as-sa'ata, ranar sa'a, saboda daga wannan ranar kuma ba zancen sa'a, ba zancen dare da rana, ba zancen dare da rana. Daga wannan sa'a alkiyama ba zancen dare da rana, kuma ita ce rana ta ƙarshe. Shi ake ce mata yawmul qiyamati, ranar tsayuwa. Abin da yasa kuma ake ce mata ranar tsayuwa, kamar da wasu hadisai manzo Allah ya fassara, saboda Allah zai tara na farko da na ƙarshe a wuri ɗaya, kowa zai haɗu. Duk abin da Allah ya halitta na daga mutum da aljan da tsuntsaye da dabbobin ruwa da mala'iku, duk za su haɗu a waje ɗaya a yi hisabi. To wannan rana wajibi ne mutum ya yi imani da wannan ranar za ta zo. Wa anna Allah ya ba'asu man ya mutu, kuma Allah zai tashi wanda duk ya mutu, wanda duk ya mutu Allah zai tashe shi. Walau hurika wa futita, ko da an ƙone shi an kekketa shi. Da wato aya ta sauka kamar da aya alqur'ani ta zo, inna Allaha yab'asu man fil qubur, Allah zai tashi wanda suke cikin kaburbura. To wayanda suke kan wani addini, musamman addinin Hindu, da suka wannan aya ta zo cewar Allah zai tashi wanda yake kabari, to su wai saboda su kauce wa wannan, to shi sa a nasu in mutum ya mutu sai a kawo shi a ƙona shi, a zamar da shi toka, tokan ma a zo a sheƙe ta a kogi. To sai Allah ya ce to inna Allah yab'asu man yamutu, wanda duk ya mutu ma Allah zai tashe shi, ko da an ƙona shi, an ritittike shi, an mai da shi toka, an bushe shi, Allah zai ya taro shi ya tashe shi. Yana daga abin da yake wajibi a yi imani da shi, Allah zai tashi duk wanda zai mutu. Kama ba da ahum ya uduna, Allah ma yana faɗa kamar yadda Allah ya fare su za su dawo, kowa zai dawo yadda Allah ya shi. Hufatan uratan wa guralan, hufatan marasa takalma, uratan tsirara, kowa Allah zai tashe shi, wa gurlan kuma kowa yana da loɓa, wanda duk yake da kaciya ma zai tashi a ranar alkiyama ba shi da kaciya kuma yana tsirara kuma ba takalmi a ƙafarsa. Malamai suka ce za a tashi duk halitta a wannan halin, amma ban da mutum takwas. Mutum takwas Allah ba zai tashe su tsirara ba, ba zai tashe su ba su da kaciya ba, zai tashe su ba su da takalma ba. Wannan mutum takwas sun fita daga wannan, banda annabawa.
Banda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, banda wanda ya riƙe alqur'ani yana karanta shi dan Allah, banda wanda ya sadakar da alqur'ani dan Allah, banda wanda ya riƙi kiran sallah yana yi dan Allah, banda wanda ya sadakar da dukiyarsa bayan ya fidda zakka ya sadakar da sulusun dukiyarsa dan Allah, banda wanda ya sadakar da sulusun abin da ya shuka bayan ya fitar da zakka dan Allah, banda wanda ya aurar da yarsa ya bar sadakin saboda Allah. Wayannan mutum takwas to Allah ba zai tashe su hufatan uratan wa gurlan ba. Za su tashi da takalmansu, za su tashi da kace su, za su tashi kuma da kaya, ba za a ga tsirricin su ba. Wannan mutum takwas su ba za su tashi haka ba. Wa anna Allah subhanahu da'afa li ibadihi almu'minina alhasanati, yana daga abun furuci da shi da kudirce shi wajibi ne na daga lamuran addini cewa kowa ya kudirce cewa Allah subhanahu wataala da'afa yana ninkawa li ibadihi almu'minina ga bayinsa mu'minai alhasanati kyawawan ayyukansu. Kyawawan ayyuka Allah yana ninninkawa mutane kyawawan ayyukansu, wato ninki kuma daban-daban daban-daban, kamar da manzo Allah ya faɗa a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah yana ninka mu'minai ayyukansu daga ninki 10 zuwa 700 har zuwa yanda Allah ya so. Wani ya aiki ɗaya na lada Allah zai ninka masa shi ya zama 10. Wani ba 10 za a mai masa shi ba, za a mai masa da shi 100, wani 700 za a mai masa da shi, wani 7,000 za a mai masa da shi, wani miliyan 7 za a mai masa da shi, wani miliyan 700 za a mai masa da shi, wani biliyan 7 za a mai masa da shi, wani kuma ba iyaka. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Wannan kuma malamai suka ce to ta ina ake samun bambancin nike-nike? Ta daga ikhlasi ne. Ikhlasin mutum a zuciyarsa, irin gwargwadon ikhlasin aikinsa da gwargwadon soyayyarsa da manzo Allah, da gwargwadon sansa da manzo Allah, da gwargwadon binsa da manzo Allah, irin koyinsa da manzo Allah, to da wannan ninki yake fin wani ninki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisi ingantacce, yana cewa ma faddalakum Abi Bakarin bi kasrati siyamin wala kasrati salatin, walakin bi shay'in wuqira fi qalbihi ko bi shay'in waqara fi qalbihi. Abubakar bai fi ku da yawan sallah ba, bai fi ku da yawan azumi ba, a ya fi ku ne da wani abu da ya tabbata a zuciyarsa. Malamai suka ce abin da ya tabbata a zuciya da har za a yi kwatanta aiki da shi abu guda biyu ne, ɗaya ne cikin biyu, ko ikhlasi ko soyayyar manzo Allah. To kuma wannan kowa ba wanda bai wa sayyidina Abubakar shaidar ya fi shi san manzo Allah ba, ba wanda sayyidina Abubakar bai fi shi san manzo Allah, shi yasa ya fi kowa al'umma manzo Allah. Manzo sai na Abubakar ya fi kowa. To wannan wanda ya fi ka ikhlasi aiki, za ku yi aiki ɗaya da mutum, ku zo ku tashi ku shigo masallaci ku yi raka'a biyu, kai raka'a biyu, wani ma ya shigo ya raka'a biyu, kai a baka ninki 700, shi ko ya zo a bashi ninki miliyan 700. Wannan ya danganta da ikhlasin mutum da sansa da manzo Allah. Kuma wannan gashi a dalilin wannan gashi kamar yadda na faɗa na sayyidina Abubakar ɗin nan. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, malaika Jibril ya zo wajen sa ya ce ya Rasulullahi, da zaka tambaye ni in gaya maka tun daga sanda Allah ya duniya zuwa yau ruwan sama da Allah yake, zan iya gaya maka gwargwadon yawan ruwan da Allah ya na sama har zuwa yau. Yace amma da zaka tambaye ni kyawawan ayyuka da ake rubutawa, hasana da lada da ake rubuta na Sayyidina Umar, ba zan iya sanin iyakarsa ba saboda yawansa. Amma ya ce kuma Umarin gaba ɗaya lada ɗaya ne na Abubakar. Malaika Jibril ya san ɗigon ruwa tun daga sanda Allah ya duniya har zuwa sanda yake gaya manzo Allah, amma bai san yawan ladan Sayyidina Umar ba. Kaga wannan ninkin ya wuce iyaka. To shi sa ninkin aiki ga bayi ga ikhlasi ne. Shi sa ga bayin Allah kalmar su ɗaya sai ga ta fifici abin da dubunnan mutane za su yi. To wannan ikhlasi ne irin gwargwadon imaninsu da Allah ne. Ta irin wannan ne za ga wani ya karanta abu guda ɗaya ya yi maganin abin da wani sai ya khatamomi na Qur'ani bai maganin wannan abin ba. A ya danganta da imaninsa da Allah da kuma ikhlasinsa da soyayyarsa da manzo Allah. To yana daga abin kudircewa da a cikin wajiban lamura na addini wanda yake wajibi ne a kudirce su, cewar a kudirce wa'annan abubuwan Allah yana ninninka bayi ayyukansu na alkhairi. Wasa balahum bitawbati an kaba'ir sayyi'ati, Allah kuma yana gafarta musu manya-manyan laifukan su bitawbati da tuba. In mutum ya yi manyan zunubi, to ana gafarta su amma sai an tuba. Wa gabara lahumus saga'ira bijtinabil kaba'iri, kuma ƙananan laifuka Allah yana gafartawa bayi in sun nisanci manyan. Manyan zunubai su ne zina, sata, shan giya, irin wayannan su ne manyan zunubai. To in mutum ya irin wayannan Allah ya kiyaye, to ba zai yi Allah ya gafarta masa su haka ba sai ya zo ya tuba. Mun ji kotun a hadari ya sharaɗan tuba suke, to wannan mun yi a karatun baya. Amma laifuka ƙanana Allama'im wanda su ne ake ce musu illal lamam ɗin da Allah yake faɗa, to wa'annan ana gafarta mutum in ya nisanci manyan. Mutum dan ya nisanci manyan laifuffuka, zina, shan giya, sata, ya nisance su baya yi. Ƙarya ma babban zunubi ce, ya nisance ta baya yi. To dan wani ɗan ƙaramin zunubi ya kalla abin da Allah ya haramta mai ya kalla, to wani Allah zai gafarta masa saboda nisanta wa'ancan manyan laifuffuka. Shine ya faɗa mana wa gafara lahum sagair bi ijtinabil kaba'iri waja ala man lam yatub minal kaba'iri sa'irin ila ma'ishi'atihi. Ya sanya kuma wanda bai tuba daga manyan laifukansa ba sa'irin ila mashi'atihi, ya gudana zuwa mashi'a Allah. In sha a gafara lahu wa in sha azabahu. Ya ina wato ya gudana ga mashi'a Allah, kai ba ruwanka in ka ga wani yana laifuffuka, manyan laifuffuka, mazinaci ne ko mashayi ne ko barawo ne mai sata ne, har ya koma ga Allah bai tuba ga wa'annan laifukan ba, to ba ruwanka, lamarinsa yana ga Allah. Allah in ya so ya gafarta masa, in ya so kuma ya masa uquba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah ya baya gafarta in wanda duk ya shirka gare shi, amma yana gafarta wanda yake wani wannan liman yasha'u ga wanda ya so. Wanda duk Allah ya so, duk girman laifi Allah zai gafarta masa. Kuma bayi kowa daban-daban yake a wurin Allah. Wani yana ɗaya daga cikin ahlul inati baka sani ba. Eh, je wani abu yana daga cikin ahlul inati wanda duk abin da i Allah ba zai kama shi da wannan laifin, haka Allah ya shi tun daga azal. Allah ya kare mu. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin za mu iya tsaya nan ko? Ne wajen kwana ne ƙwarai kuwa. Alhamdulillah. Za mu maimaita karatu. Alba'isir rusuli, Allah kuma shine mai aiko manzanni ilaihim zuwa ga bayi li iqamatul hujjata alaihim, saboda tsaye da hujja a kansu. Summa khatamar risalata, sannan Allah ya cika manzanci, wannan zarata da gargaɗi, wan nubuwata da annabta bi Muhammadin da shugaban mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faja'alahu akhiral mursalina, ya sanya shine ƙarshen manzanni, ba wani manzo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ma wanda diya da annabta kafiri ne, ya mutu kafiri ne, ba ma shi ba, wanda diya imani da shi ko ya tsaya ya ji dalilin sa ma ya ce zai ka dalili, ya fita daga addinin musulunci, kamar yadda malamai suka faɗa. Bashiran wa nadhiran, mai gargaɗi ga wanda ya bi shi da aljanna, mai bishara da wanda ya bi shi da aljanna, wa nadhiran, mai gargaɗi kuma ga wanda ya saba masa ga wuta, wada'iyan ilallahi, manzo Allah kuma Allah ya sanya shi mai kira ne zuwa ga Allah bi iznihi, da izinin Allah, wasirajan, fitila ne kuma shi manzo Allah, muniran, mai haskakawa. Wa anzala alaihi kitabuhul hakima, Allah ya saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam littafin sa mai hikima, wa sharaha bihi dinahul qawima, Allah kuma ya yalwata addini alqawi wanda yake madaidaici bihi da manzo Allah, wa hada bihi siratal mustaqima, ya shiryar kuma zuwa tafarki madaidaici bihi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna sa'ata atiyatun, yana daga wato abin da kudirce shi da furuci da shi yana daga wajibin lamuran addini cewar alkiyama, ranar alkiyama za ta zo, sa alkiyama za ta zo, la raiba fiha, babu kokonto a cikinta. Wa anna Allah yab'asu man yamutu, Allah kuma zai tashi wanda duk ya mutu, ko da an ƙone shi an sheke shi, kama bada'ahum yauduna, Allah zai mai da su kamar yadda ya fare su. Kowa zai tashi, Allah zai mai da su kamar yadda ya fare su, hufatan uratan wa guralan, wato hufatan marasa takalma, uratan tsirara, wa guralan kuma masu loɓa, wanda ko kaciya ba su da shi, ko haka zai tashi alƙiyama, banda sunfin mutum takwas kamar da na faɗa ɗazu. Wa anna Allah subhanahu ba afal ibadihi almu'minina alhasanati, kuma yana daga abun kudircewa da ban gaskiya da shi daga lamuran addini cewar kowane mumuni ya kudirce shi cewa Allah yana ninninkawa bayi muminai alhasanat, kyawawan ayyukansu. Wasafa lahum bit tawbati an kaba'ir sayyi'ati, kuma haka nan Allah yana gafarta musu manya-manyan laifukan su bit tawbati da tuba. Wa gabara lahum sagaira bi bil kaba'ir, kuma Allah yana gafarta musu ƙananan zunubansu da nisantan manya-manyan zunuban. Idan suka nisanci manyan zunubai, to wayannan ƙananan ba sai sun tuba ba, Allah zai gafarta musu saboda albarkacin nisanta wayancan wato manyan laifukan. Waje ala mallan ya tub minal kaba'iri sa'iran ila mashi'ati, Allah ya sanya kuma wanda bai tuba daga manyan laifuka ba, to mai gudana ne ila mashi'ati, zuwa mashi'ar Allah. In sha a gafara lahu wa in sha azabahu, in Allah ya so ya gafarta masa, in kuma Allah ya so ya kama shi da wannan laifin. Inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah subhanahu wataala ya faɗa a Qur'ani cewar hakika Allah la yaghfiru an yushrika bihi, baya gafarta wanda duk ya shirka gare shi, to wannan Allah ba zai gafarta masa ba. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma duk abin da ya wanance shirka, to wannan Allah zai gafarta wa liman yasha'u, ga wanda ya so. Wani zai laifi, duk laifin da zai, Allah zai gafarta masa. Allah ya so haka ike Allah da bayinsa ka ba su shi sa ko a Hausa ga ana cewa ba a shiga tsakanin Allah da bayinsa. Eh, ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Allah in yaso zai gafarta wa bawa duk abin da yayi, wannan tsakaninsa da Allah ne. In dai abu da yake tsakaninsa da Allah ne, to kai wani bawan kakka shiga ciki.
Ka bar shi tsakaninsa da Allah. Wannan baka san me ba, ko da mutum kaga ya mutu akan wani babban laifi, kar ka ringa ko ka ce za ka yanke ga inda ya tafi. A baka sani ba tsakaninsa da Allah, ya Allah ya yi wato mu'amala da shi, Allah zai iya gafarta masa. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin amin amin. Na'am. Na'am Baba Ali, na'am.
Takwas da aka ce ba sa cikin waɗanda
Eh. Wanda za su tashi tsirara, na'am.
An ce wanda ya yafe sadakin
Yarsa, eh. Ma'ana aka auri yarsa, aka zo a auri yarsa, an zo za a auri yarsa, wanda zai aure ta ice ga sadakinta 100,000, shi ya ɗauko 100,000 a jiyunsa ya ce shi ya bar wannan, ya bari dan Allah ya ba ta sadakin. Eh, shi ne ya ɗauke sadakin. Na'am. Oh, ita ce tambayar? Shine mutum ya auri yarsa sadakin ya ɗauka ya ba a jiyunsa, ba wai a hana ta sadakin ba. A dole sai da sadakin ne, wanda ya bar sadakin yarsa shi ya bata a jiyunsa ya bari dan Allah. Mu sani ba wayannan abubuwan duk da aka faɗa za a yi da karatun alƙur'ani da sadaka alƙur'ani da yin kiran sallah, duk sai mutum ya yi lillahi, ikhlasi dan Allah yi, ba dan a bashi lada ba, ba dan wani ya yaba mar ba, ko dan wani ya yaba mar yi ba Allah, ba Allah ciki. Eh, duk wani abu ya shigo abu to ba Allah ciki. Eh, ƙwarai kuwa. Alhamdulillah. Za mu ci gaba da karatun mu na hadisi.